A'udhu billahi samir alim, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ɗan uwa Dr. Husaini, na dawo gare ka a karo na biyu dangane da abin da ka aikata wanda ni na gamsu cewa kuskure ne. Dangane da raddi da na yi maka, na ga ajiyan ka yi bidiyo don mayar da amsa akan abin da na faɗi. Kuma ko shakka babu, abin da na fahimta a bidiyon da ka sake yi ya nuna cewa ka fahimci cewa wannan abin kuskure ne. Ban san dalilin da yasa kake jin nauyin ka fito ka janye wannan kuskuren ba, wanda kuma kima zai ƙara ma, ba zuwan ma da kima zai ba. Lallai wannan kuskure ne, ka fito ka janye. Ka kalli wata baiwa Allah ka kira ta da cewa mazinaciya ce, mazan da take bi lalle zina suke yi da ita. Ka faɗi wannan kalmar a haka. Da na fito na gaya ma abubuwan da suke nuna ƙa'idojin da ake bi kafin a tabbatarwa da wane zina. Sai kai bidiyo kake so ka nuna cewa eh, ka san da wannan ayar a cikin Suratul Nuri, ka san kaza, ka san kaza. Kuma kai sai kake cewa kayi mamaki, ni ma da na shiga cikin gama garin mutane awam, ta yanda na fahimci in an ce wani yayi zina kawai ana nufin zinar farji, sai ka ce kaman gama gari ne suke ɗaukan haka. To kaga kana so ka ce ba zinar gaske kake nufi ba, kana nufin zina ko ta ido ko ta hannu, wanda ba haka ba ne ba. Asalin zina kake nufi a zancenka, sawa'un ka sani sawa'un baka sani ba, kalmominka zinar gaske suke nunawa. Zan gaya ma haka ilimi, dan na kana kawo maganar Suratul Nur aya ta kaza. Wato abin da yake dan uwa ya fahimta shine aya ta kaza, aya ta kaza kaza. Fahimtar karatu iya da muhimmanci fiye da haddace aya. Shi yasa wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haddace Qur'ani suka damu da yi ba, fahimtar saƙon da izo da shi. Sai ka ji sahabi ya shekara 5 a Suratul Baqara kadai, ba wai daƙiƙi ba ne, ba gaggawa suke ba, su fahimtar karatun suke. In aka koya ma aya ɗaya, sai ka je ka san ma'anarta, kayo aiki da ayan ma bayan ka san ma'anarta, sannan ka zo a ƙara ma. Ka ji abin da yake bata musu lokaci. To abin da yake tabbatar da haka, ka ce zina kala uku ce, a wani gurin ka ce huɗu. Ka ce akwai zina ta ido, akwai ta baki, akwai ta hannu, akwai kuma zina ta farji. Don haka ba lallai ya zama asalin zina kake nufi ga Aisha Humaira ba. Ni kuma a nan nake so in ce maka a'a, kalmominka asalin zina suke nufi. Ilimi ne tabbatar da haka. Idan aka ce zina, to a haƙiƙanin zina iya nufin zina ta farji kaɗai. Idan kuma za ka ambaci zina wacce ba wannan kake nufi ba, to a ƙa'idar ilimi, in dai mustawarka ta kai, to ya kamata ka san cewa sai ka faɗi ƙarina, sai ka faɗi mai ƙarina. Kalmomi suna da, Larabawa suna da haƙiƙi da majazi. Na san ka san wannan, wataƙila mantawa kai, amma bari mu tuna ma. Mu ba shafa kanka zami ba, amma dai bari mu tuna ma. Akwai haƙiƙi, akwai majazi. To zina, in an ambaci zina, haƙiƙanin zina shine wancan. Kuma Ƙur'ani ma da ce wala taqrabu zina, waccan yake nufi. Amma akwai zinar da ka ambata, amma ba a ambata ta sai da alaƙa. Bari in ma inda mutane za su gane. Larabawa in sun ce haƙiƙi, suna nufin kalma wacce dama wannan abin ake jinginawa ita. In sun ce majazi, suna nufin kalmar da ana iya jingina, ana iya ɗauko ta daga asalin wanda ake jinginawa a jinginawa wani. To amma suna da ƙa'idar sai kayi inkiya, shine ƙarina, sai da inkiya. Ga misali, in an ce zaki, kowa ya san dabba ce mai ƙafa huɗu, amma wannan shine haƙiƙi. In na zama ce zaki nake nema, to dabba ce mai ƙafa huɗu. To amma ana iya cewa Aliyu zaki. To wannan shine a cewa mutum mai ƙafa biyu a ce masa zaki, to shine majazi. An halatta faɗin haka, sai suka ce amma sai da inkiya za a gane ba na asalin kake nufi ba. Allah ya sa mutane sun gane. To kaga ya za a inkiya? Inkiya sai in ce Aliyu zaki. Kaga yanzu na ce zaki, amma saboda na sa Aliyu, an san ba asalin zaki mai kafa huɗu nake nufi ba. Idan aka ga wani mutum wanda yake neman kuɗi yaki haram yaki halal, zaka ji Bahaushe yana ce ma kura kiya ci da gashi, kura. To yanzu in aka ce kura, kowa ya san kura ga ta nan a gidan zu ko a cikin daji, dabba ce mai kafa huɗu. In ka zo ka ce kura, kai shiru, to ita kake nufi.
Ba wani kama kama da zaka yi. Amma idan ka zo ka ce ina wane kura, to kowa ya san ba kura mai kafa huɗu kake nufi ba dan kayi inkiya. To in ka zo ka ce wane mazinaci ne, to baka da dalili a shari'ar musulunci da zaka ce ai zinar hannu nake nufi, ai zinar ido nake nufi. A'a, ai baka yi inkiya ba, asalin zina kake nufi. Kuma idan mutum yayi karatu, za mu karanta wannan, ilimi ne tabbatar da haka. A Larabawa suna cewa yu'rafu ahlul lugha a annal haqiqa ta'ani, wato abin da haƙiƙi yake nufi na kalma shine hamlul lafazi ala ma wudi alahu, ɗaukar lafazi a inda ake ajiye shi. Da haka in ka ce zina kawai mu mun san zina. Sai suka ce wa annal majazi, amma majazi ba mu hana ka faɗi wancan ba. Suka ce huwa isti'malu li lafazin fi ghairi ma wudi alahu li alaqa. Ka ji mahalli shahid. Sai suka ce shine ɗaukar lafazi a gurin da ba nan ake da shi ba, amma li alaqa, dole sai ka alakanta da abin da zai bambance ba wancan kake nufi ba. Wannan shine ka'idar ilimi. Ya kamata malam ya san wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu, za mu zo maganan mai zina. Ba ni nake faɗin wannan maganar ba, in an ce zina kawai waccan take nufi, ba ni na faɗa ba, malamai ne suka faɗa. Istilahi na zina shine suka ce wato azna huwa wada'il mar'atu min gairi aqdil shar'i. Zina shine saduwa tsakanin mace da namiji ba tare da an ɗaura aure na shari'a da aka sani ba. Yanzu wannan malaman ma mustawa ta da ka ce ni mustawa ta bata kai ba, na ga cikin awwam. Yanzu malaman da suka yi ta wannan littattafan su ma ba su da ilimi, dakta? Su ma wato ba ta san cewa zina tana nufin wa'ancan abubuwan ba suka kawo wannan suka ce shine zina? A'a, kai ne baka fahimta ba. Sun san da wancan din da kake nufi, amma shi in kaga an faɗe da alaka wannan kenan. Sai suka ce wato daga cikin wannan suka ambaci wannan shine akwai a suka ce alwada'i fi qabali kalin, wato ba tare dai da an ɗaura aure ba mutum ya sadu da mace, to wannan shine zina. To abin da nake so in faɗi, bari in dokan maganar ka, kaka ce ba makaranta ba san da ita ba. Suka ce anna zina nau'ani, zina nau'i biyu ce. Awwaluhuma az-zinal haqiqi. Kaga a nan ma suna tare da ni. Suka ce na farko shine zina ta haƙiƙa. To ta ka ce kotawa kalmar da kake faɗi ita ce ko wacce nake faɗi kenan. Malamai ne suka riga ni faɗin, in dai zan ce ta haƙiƙa kowa san wacce ake nufi. Da haka da naka ce malam suka ce awwaluhuma az-zina al-haqiqa. Kaga ba su ce zina wacce aka kwanta aka sadu ba, kawai sun san in dai sun ce zina ta haƙiƙa kowa san wacce ake nufi. Haka suka rubuta a littafi mai mustawa. Kaga kana maganar mustawa mustawa. Sai suka ce wa huwa min akbaril kaba'ir wa zunub, lalle tana cikin manyan manyan kaba'ira da laifuka. Kaga kowa san wacce ake nufi ko? To ita ce al-haqiqa. Sai suka ce wa yakunu, barin tsallake nan, sai suka in tafi kaso na biyu. Sai suka ce amma sani, amma zina ta biyu, fa huwa zinal majazi, ita ce zina wacce ake kiranta da zina amma ba zina bace, kawai majazi ne, ba zina bace, majazi ne, halattawa ne. A ce Aliyu zaki, ba zakin ba ne, an dai halatta a faɗi haka ne da baki. Dan haka ita ma wannan ta hannun ba zina bace, majazi ne faɗinta. Ka haka ba za ka faɗi majazi ba alaƙa ba. Na zan mana ya san wannan. Ya suka ce an amma sani fa huwa zinal majazi, shine zina majazi. Kaman ka tambaye su wace iri, sai suka ce kazanar lisan, kaman zina ta baki, wa zinal ayin, kamar zina ta ido, wa zinal yadi, kamar zina ta hannu, wa gairi zalika, da ma wata wacce ba wannan ba. Ko ka kira mace a waya ku yi shira da za ku ji daɗi kuma ba matarka ba, kaga dai ma'ana ya ce wa gairi zalika tana da yawa, ba zina bace, majazi ne. Yi mata yayi amma sani azzinal majazi. Kaka ba a faɗin majazi ba alaka, sai fa in mutum ba ɗalibin ilimi ba ne ba. Malam, a taƙaice mun san da wannan, amma ina ganin malam ya fito idan yi wancan kuskuren. Kalmar da ka ambata, wance wallahi mazan da kike bi kina yin zina da su suna yin zina da ke, baya nufin zinar hannu, baya nufin ta ido, asalin zina kake nufi, ha kalmar ka take nufi. Sai dai wataƙila in ilimin ka bai kawo ba, to za mu ma uzuri, ka ɗauka ana faɗin majazi ba alaƙa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.